Wannan bidiyon zai nuna mana yadda ake siyan dala a cikin wannan exchanger ta Bybit. Da farko idan mutum ya shigo cikin Bybit ɗinsa, zai lura da wannan wurin da aka sa deposit, sai ya taɓa shi. In ka taɓa deposit, zai nuna maka wannan fuskar. To ga shi nan inda ya rubuta maka P2P trading, ga nan inda ya rubuta maka buy with naira, ga nan inda ya rubuta maka deposit. To kai na saman za ka taɓa wanda ya sa P2P. Da ka taɓa wannan P2P ɗin, za ka jira shi ya buɗe kamar haka. Da zaran Bybit ɗinka ya buɗe kamar haka, abin da za ka yi, ga wuri nan da aka sa amount, ka gan shi nan. To wannan wurin nan za ka taɓa, sai ka taɓa wurin. Da ka taɓa za ka jira shi, shi ma ya buɗe. Zai nuna maka fuska kamar haka. To naira ne muke son za mu yi amfani da shi. Don haka duk kuɗin da mutum yake son ya amfani da su zai iya canza shi a nan sama. Ga wuri nan ya nuna adadin yanayin kuɗin da kake son ka yi amfani da su a nan. Misali duka waɗannan kuɗaɗe ne da ke akwai. Duk kuɗin da kake, duk ƙasar da kake, kuɗin da kake son ka yi amfani da ita, to sai ka zaɓe ta a nan wurin ka taɓa. To da ita za ka biya. Ina fata an fahimta. Ba wai da naira kaɗai ba. To sai ka dawo baya, mu nan da naira za mu biya. Sai mu taɓa amount, sai mu rubuta nairar da za mu biya. Muna neman za mu sayi dalar ta 5,000 ne. To sai mu danna 5,000 kamar haka. To za a nuna mana merchant ɗin da yake da dala ta 5,000. To misali ga kuɗin dalar nan za ka duba. Ka lura da wannan. Wannan shine kuɗin dalar nan. Shine kuɗin dalar. Kowane dala ɗaya shi wannan zai saida mana shi akan 1,661 da kobo 60 da kobo 25. Wannan shi kuma ka ga kuɗin nasa nan 1,666 da sittin da 1,663. To kowanne yana da farashinsa. To amma ka lura duk inda ka ga an sa wannan green ɗin shine wurin da za ka iya, akwai yiwuwan zai iya saida maka. Shi ma ɗin kana iya taɓa shi, to yana P2P da wani, ba zai samu daman ya siyar maka ba. Zai nuna maka ba yi da wannan daman da zai siyar maka. To misali yanzu mu ɗauka cewan shine mai ƙaramin farashi, bari mu taɓa shi. Bari mu taɓa kan buy ɗin nan. Da ka taɓa buy, in zai saida maka wuri zai buɗe maka kamar haka. To abin da za ka yi a nan, abin da ake da buƙata a nan wurin shine za ka rubuta adadin kuɗin da kake son ka siya. 5,000.